Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe, babi na 43 kuma babi na ƙarshe insha Allahu. Amma muna so mu ba ku haƙuri dan Allah domin mun yi missing ɗin wani page guda ɗaya. Inda ya kamata mu tashi ba a daidai gurin za mu tashi ba, yanzu za mu tashi ne a daidai gurin da Ubaidillah yake duba littattafan yaransa na makaranta. Da ke wani lokaci shi ke duba ya taimaka musu su yi assignment ɗinsu. Da suka buɗe na Arabic don son ya tsokane ta sai ya ce, "Kai kai ‘'yan uku, wannan ya fi ƙarfina, wannan ai sai balarabiyar mamarku. Ku kai mata maza." Suka kwashi littattafan sai Aslam ya noƙe jikin abban nasa don tsoron zuwa yake ji. Ta kalle su ta ɗan zare musu idanu. "Dalla ku je gun Abu ya ƙarasa muku, ni ma ban iya ba." Suka juya gun su ɗin kuwa yadda ta musu ya sosa masa rai sosai. Sai da suka gama ya musu brush ya sauya musu kayan bacci ya raka Aslam gun Samira sannan ya dawo tsaye. Tsaye a kanta hannayensa harɗe saman ƙirjinsa. "Me kike nufi da abin da kika wa yaran nan?" Ta dube sai ta ɗago daga shan fruit salad ɗinta. "Me kuma na yi musu?" Sai ya ga ta ma raina masa wayo. Cikin hasala zuciya ta tunzura shi ce, "Kin ga malama, idan ke ma baki son su ki fito ki gaya min, ina da inda zan kai su, dama ni na saba ganin haka, ba kanki faro ba." Zancen ya ƙona mata rai, cikin gatse ta ce, "Shikenan, ka kai su inda kake so ɗin." Ta ci gaba da shan fruit salad ɗinta. To ashe bata sani ba ta tara masa tsohon miki, don haka ransa ya ɗugunzuma ya ranƙwafo ya ce, "Oho, alright, to wa ya sani ma ko ke kika hana kanki sake ɗaukan ciki tsawon waɗannan shekarun don waɗannan ma baki son su ko?" Wani walwaltai da idanunta, bata san lokacin da kwanon da take shan fruit salad ɗin ya suɓuce daga hannunta ba. Mai Aliyu ke nufi? Zarginta yake ko me? A guje ta yi bedroom ɗinta saboda wani kuka da ya ƙwace mata. Yana tsaye a gun ya bi ta da kallo, jikinsa ya yi sanyi, sai yake jin furucin da ya yi bai dace ba. Sautin kukanta da ya soma ji sama sama ya sa shi zabura ya tafi ɗakin, sai dai kafin ya kai gare ta amma ya ƙwace mata. Ta kuma dinga kwarara shi duk sai ta yi aman fruit salad ɗin da ta ci gaba ɗaya ya ruɗe. Faɗi yake, "I'm sorry my queen, sannu kin ci." Shi ya gyara gun ya saka mata kayan bacci. Duk fuskar shi ta canza kamar zai sa mata kuka, haka shi ma ya gama nasa shirin baccin ya jawo ta ya manna ta da jikinsa. Malama ban haƙuri yake, kalaman ban haƙuri yake jera mata sai ta ƙi cewa ƙanzil, har daga ƙarshe ma sai ya juya ta ga ashe ta yi bacci, ya sauke ajiyar zuciya ya sake rungume ta yana jin ranshi kyautatawa har cikin zuciyarsa. Washe gari Asabar ce, bai tashi da wuri ba, hakan bai fita da wuri ba sai kusa da wajen azahar, don haka ta lallaɓa ta gama aikace-aikacenta ta fice gun Baba Talatuwa wadda ta dawo a daren jiya. Nan suka shiga hirarsu tana bata labarin tafiyar da ta yi. Ko da ya farka bai ganta ba, ya san tana can. Sukuku ya shirya don ya saba ita ke masa komai. Wuraren ɗaya ya ɗaga waya ya kira Nasiru ya ce ya ɗauko masa su Islam daga gidan Momi wadda daga da sassafe suka addabe sai da aka kai su. Fadila na jin su bata ce musu komai ba a lokacin, hannunta riƙe da kwanon zogale da Baba ta kwaɗanta mata tana ci suna hira su cikin nishaɗi har da dariya. Ganin shigowar su kawai ta yi suna rige-rigen faɗa cinyar ta, banda Aslam da ya rakaɓe ba ta yi tsammanin dawowarsa haka da wuri ba. Sai yaron ya bata tausayi, amma sai ta ɗauke kai don ba za ta ta ƙi sake ranta ne ba don ba ta son shi ba, don ta koya masa darasi ne. Duka yaran suka gaida ta suka kuma gaida Baba kamar yadda ta saba musu gaida babba. Shi ma Aliyu suka gaisar da shi ya yi mata sannu da hanya tare da Aliyu ma suka gaisa ya mata sannu da dawowa tare da tambayar ta mutan gari. Sai ya kalli babba ya ce ya kalli Baba ya ce, "Baba, zuwa muka yi a taya mu roƙo, ‘yarki muka yi wa laifi kuma ta ƙi mana afuwa." Baban ta kalli Fadila, "A ni kam na san ‘yata ba ta da riƙo, ba shakka laifinku mai girma ne, me kuka yi wa ɗiyata?" Da sauri Fadila ke yi ma Aliyu inkiya da ido na ya shiru don Allah, amma sam ya ƙi kulawa. Baba Aslam ta daka har jikinsa ya shatin bulala kuma suka shige ciki suka bar shi a waje. To na yi faɗa ne kar ya wuce kima. Na yi faɗa ne har ya wuce kima, na gane kuskure na, na ba da haƙuri amma an ƙi yafe mana, sai ake mana horo da halin ko in kula. Asha asha, ya aka yi haka ta faru? Ta mai da tambayar ta gun Fadila cikin raunin murya ta ce, "Baba, yanzu a ce fi sabilillah kamar Aslam idan ya laifi ba za a hukunta shi ba? Yaron nan sau huɗu yana fasa min wayoyi, rashin jinsa duka ya zarta yan uwan shi, ga raini ya raina Muslim har fa sai ya sa hannu ya dake shi. Haka Islam ma bata tsira ba, dan ƙanƙanin abu za ta masa ya sa hannu ya make ta, baya ji.
Bayan shi babu mai dukan shi, wai baya son raini. Sannan da an ce za a hukunta shi baban ya hana. To don kawai fa rannan na hukunta shi suka ɗau fushi, ya kwashe kayan shi ya maida gun momin su. Ƙarshe ma har da ce min wai wa ya sani ko sai ta kasa ƙarasa maganan, hawaye su wuce mata. Ai ba san lokacin da ya isa gare ta ba, hannayensa ya sanya yana ɗauke hawayen, sai babu ta yunƙura ta miƙe ta fice tsakar gida. Don ta lura abin nasa salon maganar nan ce da ake cewa faɗan masoya huci ne, ko sun yi za su dawo su shirya. Yayi kane kane ya hana hawayen zuba. "Kada ki min irin haka mana Fadila ta, na riga na yi ma kaina alƙawarin fa ba za ki sake zub da hawayenki ba, kin san alƙawari na ya karye. Jiya ki yi ɗaya, yau ki yi ɗaya, yau kuma kin yi. Ina jin zuciyata cikin ƙunci duk sa'ilin da na ga hawaye a fuskar ki. Please ki yafe mana, ni da 'ya'yana ba mu saba ganin ki haka ba kina hukunta mu." Sai ya juya gun yaron ya kira su da hannu, "Ku zo ku ba wa mama haƙuri." Ai kuwa duka suka zo da saurinsu, duk suka durƙusa a gabanta yadda suka ga abban nasu yayi. Muslim ya ce, "Please mami, ki yi haƙuri, kin ji mamin mu?" Islam ta cike hannunta ta ce, "Sorry mami, please." Aslam ya taso ya kama ƙafarta, "Mami na daina, ba zan sake ba, kin ce annabi na da haƙuri, ke ma ki yi haƙuri. Please, I promise ba zan ƙara ba, duk abin da kika ce na yi zan dinga yi, kin ji?" Sai suka bata tausayi ta miƙe musu hannu. Hannayen suka taso, Muslim a hagu, Aslam a dama. Islam ta danne cinyarta ta dinga shafa kansa tana cewa, "Na yafe muku, Allah ya muku albarka." "Amin mamanmu. Muna son ki." Ta saki murmushi, "Ni ma ina son ku yarana." Aliyu da ke kallon su cike da sha'awa ya matso yana tura mata kansa. "Ni ma mami a sa min albarka." Cikin hararar soyayya take kallon sa, sai ya kwaɓe fuska shi ma kamar yaran, "Kun ga mamin ku ta ki shafa min kaina ko?" Nan suka ruɗe da cewa, "Mamin mu a shafa wa abban mu shi ba." Dariya ta yi shi ma ta shafa masa. Sai lokacin Baba ta dawo ta ji daɗin ganin sun sassanta kansu, nan ta ja hankalinsu duka har yaran cikin gamsuwa suka yi mata godiya. Ya kalli Fadila cikin mara cewa, "To a taimaka a zo a yi min fefi cikin nan mana mai daɗi, ni da abokaina duka za mu taya ki aiki." Ta noƙe hancinta ta ce, "A ɗauri kashi ko a ɓata igiya, babu abin da kuka iya sai ƙara wa mutum aiki." Da sauri Islam ta kalli mamin nata tana nuna kanta da yatsa. "Banda ne aiko mami har ke mana." Jin haka yasa su Musulun suka ƙyalƙyale mata dariya, sai ta kwaɓe fuska ta soma tana diddira ƙafafuwa kan dariyar da suka yi mata. Aliyu ne ya taɓa ya raba faɗan ta hanyar ɗaukar ta ya saɓa ta a kafaɗa aka tafi yin fefe cikin ɗin Baba Talatu ta musu a dawo lafiya bayan sun mata ta yi zuwa ta ce lazumi za ta yi. Baba Talatu ta musu a dawo lafiya bayan sun mata ta yi zuwa ta ce lazumi za ta yi sai sun dawo. Islam ta ce za ta kawo mata gashi, duk suka sa dariya. Haka suka cika ta da surutu cikin kicin ɗin, ba ga yaran ba, ba ga babansu ba. Aiki dai na surutu kawai suka taya ta har ta samu ta gama ta tura musu. Ya tasa yaran shi a gaba, bayan kowannensu ya wanke hannunsa suka soma ci cikin plate guda. Sai da suka ci kusan rabi sannan ya dube ta tana zaune gefen tana lura da yanayin cin abincin yaron nata, duk wanda ya gutsuro kafin ya ci sai ya miƙa wa abunsa. Yaran na da matuƙar son iyayensu. "Ke baki ci ne mami?" Ta zumburo baki. Sai ya rage sauran ƙasusuwan wanda za a yi. Sai da ya rage sauran ƙasusuwa sannan za a yi min tayi, sai suka soma rige-rigen bata a baki, kuma kowa yana cewa nashi za ta ci. Murmushi ta saki tare da ta ce musu duka ta gode, Allah ya muku albarka. Ita ta ƙoshi ta ci zogale gun Baba. Aliyu ya yi ƙasa-ƙasa da murya bayan ya dube ta, "Anya baby na lafiya ƙalau kike? Ina lura da ke. Rashin son cin abincinki ya ƙaru akan na ainihi, fruit salad kawai kike ba wa muhimmanci, anya ba wani cikin gare ki ba?" Kai tsaye ta ɗaga masa gira tana murmushi cikin zumuɗi har bai san sanda ya ɗaga murya ba ya ce, "Are you serious, baby?" "Yes," ta ce da shi cikin wata iriyar murya mai taushi. Ya lumshe ido a fili ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Sai ya tara yaran yana faɗa musu sun kusa yin ƙani. Ihun murna da tsalle suka dinga ya abun nasu na biye musu. Ta saki murmushi bayan ta ɗauke idonta a kansu. Gaba ɗaya Aliyu ya maida yaran abokanan shi, rayuwa mai cike da jin daɗi da aminci da ƙauna suke cikin gidan. Tuni ginin gidan rediyon Fadila ya yi nisa wadda bai da nisa da ƙatuwar Islamiyyar da ake gina wa Samira, wadda totally yanzu tana ta can idan ka ganta, wanda total yanzu idan ka ganta za ka yi mamaki yadda ta sauya, ilimin addini sosai ya ratsa ta. Anisa Ali ya zaunar da Fadila ya mata bayanin abin da yasa yake ma Samira haka, duk da a yanzu ya soma daidaita lamuran, yana so ya gane turbar tuban muzuru ta ko kuma na gaske, saboda canza mutum sai Allah, kuma ba lokaci ɗaya ba.
Za ta iya zama da shi cikin kowanne irin hali kamar yadda ita Fadila ta yi a baya. Ta kuma shirya can a tsarin rayuwarta ta zamo ta dace da ra'ayin shi da tsarin shi. Hakan ya tabbata ai tun daga zahiri kana gani ko, ta ce da shi. Cikin ikon Allah Farida ta sauka lafiya, ta samu ƙatoton lafiyayyen yaron ta. Ran suna ya ci sunan Abubakar As-Saddiq don su Abba ba masu damuwa da wani takwara ne ba. Bayan shekara 10 dukkaninsu Fadila, Aliyu, Aslam, Muslim, Islam, Sadiq, Umar, Usman, Iftihal suna cikin filin wasa da aka tanada cikin gidan domin wasannin motsa jiki. Sanye kowannensu yake da kayan sport farare ƙal. Table tennis ake ta bugawa tsakanin Fadila, Islam, Iftihal da kuma tim ɗinsu Aliyu da ya ƙunshi Aliyun kanshi, Muslim, Aslam, Faruk da Sadiq ne a gefe suna tattala dariya ga duk wadda aka ci ba su da ɓangare. Ganin dai da gaske su Aliyu na shirin ba su kashi yasa ba shiri Fadila ta raɗa wa Iftihal ya je ya taho da Momi Samira don ita ma gwana table tennis ce. Sai kuwa ga ta tsaf a shirye cikin kayan sport ɗin su Aslam suka sa dariya. Aliyu ya ce, "Duk ku gama taron dangin ku, kun sani mu ne winners, ba yau aka fara ba." "Wallahi kuwa Abu," in ji Aslam. Cikin iko Allah sai su Fadila suka cinye su. Guri fa ya ruɗe. Iftal ta ce, "Shikenan Daddy, mu ne da ikon zaɓar ƙasar da za a je hutun ƙarshen shekara," ta faɗi tana yi wasu Muslim dariya don ra'ayinsu ya bambanta. Haka suka haƙura da aka zo dinner suka zaɓa wannan karan a Afirka za su yi, don haka Iftal ta zaɓi South Africa, Samira ta zaɓi Ethiopia, tana son ta je ta ga garin da sarkin Najashi ya mulka. Suka tsara tafiyar kuwa da tafiyar su Saudiya suka sauke farali. A daren Aliyu ya sa Fadila ta kira Farida ta ce gobe direba ya kawo Humaira ta tafi da fasfot ɗinta, za a buga mata bisa ɗin ƙasashen da za su, tunda tuni abbanta ya buga mata na Saudiya. Jinin Aliyu ya haɗu da na yarinyar sanda kuma da take yi da kuma kamar da take yi da Fadilan shi yasa duk hutun da suke fita da ita ake tafiya. Ko unguwa Fadilan za ta wani lokaci ta fi fita da Humaira da Islam, sai a yi ta ɗaukar Humaira ta haifa ba Islam ba, don ita Islam da abbanta ta yi ba. Duka family ukun da su aka sauke faralin bana yadda Anti Hauwa da iyalanta. Wanda a can ne Fadila ta so lura kamar akwai wani abu tsakanin Iftihal da Muhammad ƙaninta, sai dai bata tanka ba, ta bar ne idan lokaci yayi za su nuna kansu. Daga Saudiya suka wuce hutunsu na ƙasashe biyu. Hutu ya yi daɗi sosai, hutu ne da iyalai suka dinga ji dama kada a ƙare ciki yardar ciki har da Samira, domin tuni aka ‘yanta ta, sai dai ta riga ta sani ta kuma sadakar Fadila ta riga ta yi mata fintikau, ta yi mata zarrar da ba za ta iya kamo ta ba, ta kuma sani. Sai dai ita kanta tana jin daɗin yadda ta yi wata ta canza. Allah ya nufe ta da gane gaskiya tun lokaci bai ƙure mata ba irin yadda ya ƙure wa Salima. Tana kuma sake yin addu'a ga Fadila don kaso 90 na gyaruwar rayuwarta ita ta bata gudunmawa. To tun a can Fadila ta soma jin canje-canje a jikinta, sai dai ta yi shiru da bakinta. Suna dawowa gida duka sai suka kwanta ciwo ita da Samira. Dr. Sa'ada ta ziyarci gidan bayan gwaje-gwajen da ta shaida musu duka suna su biyun suna ɗauke da ciki. Kuka Samira ta dinga yi haikam tana gode wa Allah cike da yabo na yadda bai dubi halayenta ba na baya na kurakuranta bai azurta ta da samun ƙaruwa. Kasa zama Fadila ta yi duk da jirin take ɗiban ta, sai ta taho ɓangaren Samiran ta rungume ta cike da farin ciki. Jin sambatun da Samira ke ta ya sanya ta hana ta magana, ta ce, "Shi Allah babu ruwansa, mutuƙar kai tuba tuba mai kyau to zai gafarta maka. Zai gafarta maka zunubanka komai yawansa, ko da shirka ne idan baka mutu ba kana aikatawa." Tsananin farin ciki ne ya rufe Aliyu duk da yaran da ke gabansa, amma ninkinsa yake buƙata. Ta ga kulawa daga kowane ɓangare da bata taɓa gani ba. Haka suka dinga rainon cikin, sai dai Samira lamarin sai a hankali, yau da lafiya gobe babu. Wata 7 daidai cikin nasu Samira ta soma wani irin ciwo wadda ya tilasta yi mata CS, aka cire mata yarinya mace aka sanya ta a kwalba saboda yarinyar ta yi nauyi. Saboda yarinyar ta yi nauyin da mahaifar ba za ta iya ɗaukan ta ba saboda laushin da ta yi. Haka ne ma ya sa bayan cire yarinya aka juya mata mahaifar, don doctor ta ce duk lokacin da ta sake ɗaukar ciki Ta yi wata na cikin tana cikin rayuwarta na cikin haɗari, za a iya rasa ta gaba ɗaya. Mahaifarta ta yi rauni sakamakon maganin hana ɗaukar ciki da zubar da shi da ta dinga ɗirka a baya ba bisa ƙa'ida ba. Sosai Fadila ta tausaya mata don kuka ta dinga yi mata irin wuyar da ta ci, tamkar ba za ta tashi ba, don har ta soma barin wasiyar abin da ta haifa ɗin a hannun Fadila, don ta sani ita kaɗai ce za ta bi ta ta bata irin tarbiyyar take so kamar yadda ta ba wa yaranta. Cikin ikon Allah ta warke sun ta ci gaba da shayar da ɗiyarta Fatima Zahra. Ba daɗewa Aliyu ya sa aka soma gina mata supermarket, ƙato ne sosai. Bayan kammala ginin aka zuba komai ciki, ya soma aiki yana ɗauke da sunan Zahra Maitama Shopping Mall. Wata 11 wannan karon Farida ta santalo 'yan matanta kyawawa guda biyu. Wannan karon sai ɗayar ta yi ta sak tamkar Humaira Farid saukan tamkar Humairar Farida. Dariya Aliyu ya dinga yi mata, "Babe, kin ga da ɗaya fa kika tsira cikin yara takwas, to ban sani ba ko a gaba kila ki sake tsira da guda ko?" Ta ɓata fuska gaba ɗaya. "Gaskiya ni na gama haihuwa kam daga wannan, ai na yi ƙoƙari, idan na ci gaba da yi ai sai na lalace, ka ga ka ji daɗin auro mana wata ko?" Lakuce mata hanci yana ƙasaitaccen murmushi nan nasa da "Ban taɓa ganin mace irin ki ba baby na, ko yaushe ƙara miki kyau ake, tamkar ba ke kika haifi waɗannan zuƙa-zuƙan 'yan mata zuƙa-zuƙan yaran ba har takwas." Kallo mai cike da ƙauna ta yi masa, "Har na kai ka, ni fa har tsoro ma nake kada wata ta ƙyalle ido ta ƙwace mana kai." Dariya ma ta bashi, "In dai wannan tsoron kike to ki kwanta ki bacci har da munshari. Ni Aliyu ba kowace mace a gabana, zuciyata da ruhina sai ke, duk kallon su nake tamkar maza 'yan uwana sosai." Magana ta sa mata ta sa ta faranta mata rai kuma ta fasa mata kai. Take yi wa yaran huɗuba da sunan umminta Amina, ɗayar kuma 'ya'yar ɗayar ko ya ma Faridan ta takwara kamar yadda Mubarak ya yi wa Fadilarsa takwara. Hakan ya faranta ran Fadila. Islam na musu laƙabi da Afra da Amra. Ranar Juma'a ce duk a falo ɗin Fadila ake haɗuwa a ci abincin rana bayan saukowar sallar Juma'a. Matuƙar ogan na gari tana kicin ita da 'yan matanta, tana ba su warmers plate da cup suna kaiwa kan dining suna shiryawa. Ta cake cikin kwalliyarta tamkar ba daga jikinta waɗannan 'yan matan da samarin suka fito ba. Samira ta dinga taya ta aiki cikin kicin ɗin, ita ma ta yi kwalliyarta. Kallon Fadila take ta yi har suka haɗa idanu. Murmushi Fadila ta yi don ta san ba da magana a bakinta. Mami Fadila, na rasa irin wannan sirrin kyau da ado naki, har yau na gaza kaiwa inda kike. Dole ki sa oga ya dinga sucuciya gaskiya. I salute you, na haƙura, ta faɗi tana sara mata irin na soji. Dariya Fadila ta yi game da ganin yadda ta yi mata. Tuni ta saba da wannan abun na Samira, ta ɗauke mata hannu game da riƙewa. "Mu je dining don Allah momin yara, oga na jira. Idan na biye wa waɗannan barkwancin naki sai mu kwana a nan." Cikin barkwancin hira mai daɗi irin ta family da suke fahimci juna suke cin abincin, kowa tsaf yake cikin kwalliyar shi. Sai dai kam Aliyu babu adon wadda ya burge shi irin na tauraruwarsa Fadila. Samar da aka kwaɗa sau biyu cikin falon ta ja hankalinsu. Tuni Aliyu ya ajiye lomar abincin da ya kai bakinsa. Samira kuwa zumbur ta ta miƙe dafe da ƙirji. Ido a waje Fadila ce kaɗai ta kalle ta da sakakkiyar fuska, ta kuma sako daga dining area ɗin tana mata maraba. "Me kika zo gidana?" Aliyu ya daka ya faɗa cikin muryar take jikin. Take jikin Salima ya hau ɓari don har yau bata manta waye Aliyu Salim Maitama ba. "Ko kin biyo su ne yanzu ma ki ɗauki ki kashe? Ina mai baki shawarar ki fice tun muna shaida juna don baki da alaƙa da kowa a cikin gidan nan. Wallahi ko kada ta cuce mu ta cutar mana da yara," in ji Samira ta kasa zama. Fadila da ɗan fata fuska tana kallon su gaba ɗaya. "Abi please mana." Shiri shi ma ya sake haɗa rai cewa fa na yi ta tashi ta fice tunda dai ai ba gidansu ba ne. Cikin son kauda hankalin yaran Fadila ta ce, "Ku zo ku gaida mamarku." Tsawa Aliyu ya daka musu, sun suka soma ƙoƙarin fashewa da suka fara ƙoƙarin fashewa daga gurin. Ya dakatar da su ta hanyar ba su umarni duka su tafi sashensa su zauna a can, suka fice ɗin kuwa. Ya rufa musu baya. Fadila ta yi ta tsayar da shi, yayi banza da ita, ya ce da ita, "Falo dai naki ne kuma mun bar miki abinki, amma ki a hankali, kada ki manta dai da wacce wace ce wannan a gaban ki yasa ka yi fice." Ta dakatar da Samira da ke ƙoƙarin rufa musu ba ido dai a waje ta kalle ta tana nuna kanta. "Ni ai nima ɗin ai ba tsayuwar zan yi ba, wannan ai tauraruwa mai wutsiya ce banda."
Banda mana da saurin shan ruwa a gaba, ai da tuni muna kushewa. Zan dai tsaya a waje, idan na ji kina buƙatar taimako na kawo miki. Ta sa kai ta fice. Salima ta rushe da kuka ganin yadda kowa ya guje ta. Fadila ce ta dinga lallashinta, da ƙyar ta shawo kanta tiryan tiryan ta zayyana mata Fadila halin ta shiga bayan barin ta gidan ba tare da ɓoye mata wani abu ba. Ta rufe da cewa Abba na da Mimi Allah ya yi musu rasuwa sakamakon hatsarin mota da aka tashi raba gado. Ashe abin da Abba ya bari bai taka kara ya karya ba, duk kuɗin banki ne. Ashe sai suka raba yasu yasu ɗin, kowa ya manta da ni sakamakon asirin da Auwal ya yi musu. Da na je ma da kaina cewa suka yi ba su san ni ba, haka dole na haƙura. Tausayinta ne ya kama Farida. Lallai duniya zancen banza, tabbas wanda bai ji tsoron Allah ba ya shiga uku. Abinci ta sako mata wanda yaran da babansu suka yi hijira suka bar mata. Yadda take cin abincin hannu baka hannu ƙwarya kawai ya ishe ta abin tausayi. To abun ka da an daɗe ba a haɗu ba. Kimanin awar ta biyu sannan ta ce za ta tafi. Alheri sosai Farida ta sake mata ce za ta neme ta. Ba ta sake ce masa komai ba akan abin da ya danganci Salimar ba sai ranar da girki ya sake zagayewa kanta, sai da suka zo kwanciya sannan ta sanar masa ƙudurinta. Tana so a kayan da ake a kamfani ɗinta ake kawowa Najeriya tana rabawa Samira da Farida ta saka Salima a ciki. Sannan tana so ta gyara mu'amalar alaƙar da ke tsakanin Salimar da ‘yarta Iftar, don mahaifiya ba wasa ba ce. Bai tanka mata ba sai da ya ware shigar da bayanan, sai ya gama shigar da bayanan kasuwancinsa cikin kwamfutar laptop ɗinsa ya katse ta, sannan ya rufe, ya zare farin gilashin nan nasa ya ɗora a saman ta, ya soke yatsun shi cikin na juna yana kallon ta. Fadila ya yi kiranta cikin dakakkiyar murya, ta amsa masa a nutse. Dukiya taki ce, kamfani ma naki ne, ki duk abin da kike so da su, mallakin ki ne ba mallaki na ba. But akwai abu ɗaya da nake umartar ki, ki zara hannunki cikin zancen ƙara gyara alaƙa tsakanin Salima da Iftar. Babu ruwanki, na riga na yi magana da yarinyar, ta ce bata buƙatar ta. Ku kun ishe ta, so don Allah kada ki dawo mana da hannun agogo baya. A hope kin fahimta. Ya shige bargo ya kwanciyarsa abinsa. Duk da mana bata yi mata daɗi ba, amma ta shanye, ta yi alƙawarin sai ta ƙarashe jihadin nan. Kwantena ɗin kayanta da ta zo a satin ta raba kayan har da Saliman. Kuka ta dinga yi tana roƙar ta ta yafe mata, sannan ta roƙa mata Iftihal da Aliyu gafara. Ta ce tuni ita ta yafe mata, suka insha Allahu za ta yi ƙoƙari su yafe mata. Ganin daga Aliyu har Iftihal ɗin sun ƙi su fahimce ta, Aliyu ke fitawa diyar shi. Aliyu ke sa wa diyarsa ta gwada ɗaukan. Sai ta gwada matakin fita harkansu gaba ɗaya. Aiko ranar da Iftal ta zo gidan weekend ɗin, kamar yadda ta saba tana kiran mami, mami na. Fadila ta ce ni ba maminki bace, ki je ki nemi maminki tunda ni ban isa na gaya miki ki ji ba. Ba ƙaramin kike ce Iftal ɗin ta yi ba, ta dinga kuka ba na ba wa mami, tana ba wa mami haƙuri, ta ce in dai tana so ta haƙura to ta shirya maza yanzu direba ya kai ta gun maminta, ta kuma gaya mata da bakinta ta yafe mata. Haka kuwa aka ranar ma Salima sai da ta koka ɗin ta gode ma Fadilan da ba iyaka ba iyaka lalle. Sai da Iftar ɗin ta saki jikinta don har zancen aurenta da Muhammad ɗin Fadilan suka yi sosai Salima ta ji daɗi. Sai dai bayan dawowar Aliyu daga ofis ya tambayi ina Iftar, tunda ya san a nan take weekend. Ya samu labarin ta tafi gidan ummanta Salima, faɗa ya dinga zabgawa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya ɓata mata rai sosai, amma tunda Allah ya ga niyyarta kuma har muradinta ya cika, shikenan. Samira ce ta dinga bashi haƙuri domin ita ma ta fuskanci Fadila daga baya. Lokacin suna tare Fadila na biya mata Minhajul Muslim da Samira ke koyarwa a makarantarta. Bai ko kula su ba sai da ya gama zazzagar shi ya wuce sashensa. Kwana ɗaya biyu ya so ɗauka mata wuta kamar yadda ta yi masa ɗib, don irin salon horonta da ba a son kenan ka yi masa a ɗauke masa wuta. Sai dai ina, ya kasa, ya yarda ya kuma amince shi sadauki ne kuma jarumi ne a kowane fanni na rayuwa. Sai dai tuni ya daɗe da sanin cewa shi mugun rago ne in dai ɓangaren abin da ya shafi Fadila ne, ba shi da jarunta kan fushinta, ba shi da jarunta gurin rashinta a kusa da shi, musamman kasancewar tamkar uwa ga kowa da ke cikin gida. Jaruma ce mai juriya da kawaici, na da haƙuri duk wasu larurori da matsalolin cikin gidan, matuƙar baya kusa za ta ɗauki za ta yi ta cikin Kuma ta ɗauke su. Ko da ma wani lokacin yana cikin gidan takan ba shi damar hutawa, bango ce ita a cikin gidan, kowa na samun kulawarta. Za ka yi mamaki yadda yaran ke ƙaunarta kuma mami kowa, mami ƙasa mami sama, maza hatta da Fatima sai ka yi zaton ba 'yar Samira ce ba. To ita ma Samira idan ta zabo tarin matsaloli ta taro tsarin matsalolinta da shawarwarinta gun Mami Fadila take sauƙiya, tun danginta na ganin tamkar ta shanye ta ne har daga baya suka fahimta. Ganin yadda 'yar uwar tasu ta sauya duka kuma morarta suke kuma morarta ba kamar a baya ba, daga ƙarshe har godiya suka dinga yi wa Fadila. Ƙawaye ko nata irin na da a yanzu babu burin murmushin su ko ɗaya, tuntuni ta fatattake su ɗaya da ɗaya ta yi kyau ta sauya. Tana cikin kicin yau ita ɗaya ce, ita dai tun safe take jin kayan yaran suna ta shirya abinsu na ba da direction na inda za a kai kowa. Aslan da Muslim dama su 'yan Egypt ne, suna shirin shirye-shiryen shiga Jami'atul Azhar bayan sun kammala secondary ɗinsu kenan. Zuhura, Islam da Ibtihal ya sa aka kai su gidan Ummi. Faruk da Saddiq kuma aka kai su gidan Uncle. Kuma haka Afra da Amra kuma suka yi gidan Farida, sai gidan yayi tsit. Baba Talatu na sashen ta, Samira kuwa ta yi gidansu ita ma bikin ƙanwarta can za ta kwana. Ita kan bata san tafiyar tasu duka ta kwana bace, don haka har da su take girkinta. Tana yi tana mita cikin zuciyarta an kwashe mata 'yan aiki, don idan suna gida ba ta yin komai banda gyaran bedroom ɗinta da fat ɗin abban su nata ba da umarni ne da yin gyara inda aka kuskure. Ta juya don ɗaukar abarba cikin firiza za ta niƙa ta haɗa zoɓo, sai ta ga mutum tsaye a bakin ƙofa. Sanye yake da long sleeve T-shirt maroon colour wadda ta yi masa daidai jikinsa, sai trouser baki, idanun shi tsaye. Sanye da gilashin, sannan hannayensa duka haɗe a ƙirjinsa, gaba ɗaya ya zuba mata mayatattun idanuwan shi nan masu shegen maganaɗisu. Ta yi masa kyau matuƙa da gaske, ba zai iya tuna lokacin da ya zo ya same ta ba cikin ado da kwalliya ba. Haka ita ma ɗin a da ta ɗan kalle shi na ɗan sakannin ta. Aliyu bai tsufa ba, koyaushe kamar ana sabunta shi. Idan ka gan shi tare da su Aslam sai kai tsammanin yayansu ne ba wai mahaifi ba. Duk wani kyau, kwarjini da farin jini nashi sun yo shi da shan ƙamshi, tamkar shi da su ɗin tagwaye ne, shi ne gambansu. Sai ta kawar da kanta tamkar ba yanzu suke ƙara juna kallo ba, ta duƙa don ciro abin da ta zo ɗauka. Ya saki lafiyayyen murmushi nan nasa, wato har yanzu Fadila na tashi. Farida nan tashi ce dai miskilancin nan mai shan ƙamshin jan aji da ɗauke kai, yana jin shi ma ya kamata ya nuna mata Aliyun nan nata, Aliyun Salim Maitama mai ƙarfin halin nan da yawan ƙaunarta. Kafin ta kai ga ciro abarbar ta ji sharaf an riƙo hannunta. Da sauri ta ɗago gami da juyawa, sai dai tuni ya yi mata masauki cikin ƙirjinsa, ya sa hannayensa ya rufe ta kafin ta kai ga furta komai ya haɗe bakinsa cikin nata. Sai da ya zare mata lakar baki ɗaya tukuna tsayawa ta gagare suka zube saman tiles ɗin kicin ɗin. Ganin yana ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa ya sa ta yi ƙarfin halin ture shi. Abu, so kake mu yi abin kunya? Yara fa za su iya dawowa kowane lokaci. Eh, shi yasa ai na kora su don kada su hana min cin amarci na da matata. Ke da ki gansu sai after 3 days. Hararsa take, sai da ka kalli tsabar tsakar ƙwayar idonta za ka gane cike yake da ƙauna da bege. Wanne amarci kuma, mutumin da ka shirye shiryen aurar da first born ɗin shi? Haka kike ce, to za mu gani, ya ce da ita gami da rungume ta. Bai sauke ta a ko'ina ba sai a fadar shi. Kallon juna suke suna murmushi cike da shauƙi. Sake rungume ta yayi cikin faffaɗan ƙirjinsa yana raɗa mata, fushinki kanshi ƙanshi yake yi, hasken idaniyata, zuciyata raguwa ce a kanki, zan iya jure komai amma banda lamuran da suka shafe ki, na tuba rayuwata. Ke ce gatana. Ita ma cikin salon raɗa take ce masa, idan na ɗauke ma wata tamkar ina idan na ɗauke maka wuta tamkar ina hukunta kaina ne bisa ga kasa bin ra'ayinka da na yi. Mijina, kai ne duniyata gaba ɗaya, na gode wa Allah da ka zamo uban 'ya'yana. Da sauri ya tari numfashinta, ni ya fi cancanta na gode wa Allah da ya rufa min asiri ya hana ni in yi asarar ki. Da haka ta faru Fadila na, da tuni na daɗe a kushewata. Sai jin ƙauri suka yi cikin kicin, da sauri suka rige-rige isa kicin ɗin.
Shi ya nasarar kashe gas ɗin. Suka kalli tukunyar miyar, tuni ta ƙone, sannan suka kalli juna, dariya suka yi a tare. Ya kama hannunta ya sa cikin nashi kafin hannu ɗayan hannun bayan ya ɗage girarta. Kwanaki ukun nan na amarci ne, babu girki, babu aiki, babu hayaniya, babu yara, babu surutu. Just Fadila and Aliyu kawai za su more duniyarsu. Ita ma girar ta ɗaga. "Wow, I like it. Duniyar Farida da Aliyun ta kenan ko?" Ya gyaɗa kai. Yes, my one." Riƙe hannunta suka jera tun daga kicin ɗin, tafiya suke very slowly kamar ba za su isa bedroom ɗin ba. Kowanne a jikinsa da zuciyarsa ta mutu da kewar son ɗan uwansa. Na miki alƙawarin kasancewa da ke har abada. Na maka alƙawarin zamowa kusa da kai duk rintsi duk wuya. Na miki alƙawarin bata Na miki alƙawarin kasancewa da ke zuciyarki da gangar jikinki. Na maka alƙawarin zamowa wata babbar duniya a gare ka. Na miki alƙawarin dawwamar da ke cikin farin ciki har ƙarshen numfashinmu. Ina miki alƙawari, na miki alƙawarin. Haka Ali ya dinga gero mata har ta gaza faɗin komai, kuka daɗi ya kubce mata, ta samu Aliyu fiye da yadda take zato. Hasashe ko tsammanin haka, tabbas babu wanda ya san gobe sai Allah. Tana tsaye tana hawa ta zuba a gabansa hannun gwiwoyinta. Kan gwiwoyinsa ya lalube ƙwayar idonta, ya sanya nashi ciki ya soma girgiza kai. "Baby, no more tears. Kin manta na miki alƙawarin ba za ki sake kuka ba fa har abada." Daidai lokacin da hawayen idon da suka sulmiyo na ƙoƙarin ɗiga a tare, ya maza ya sa tafin hannun shi ya tare. Ta sai lashe hawayen kan fuskarta. "Nuri, kukan farin ciki samun ka a matsayin miji nake yi, mijin da ke wa mata tsada da wuyar samu a wannan lokacin, kamar yadda mata irin ki ke tsada a wannan lokacin. Ko ladabi, biyayya, tsafta, haɗi da haƙuri, juriya da kawaici, kyau zubin diri, kullum kamar ana daɗa miki yarinta da wani daɗi na." Da sauri ta rufe masa baki da tafin hannunta cikin kunya tana ɓoye fuskar cikin ƙirjinsa. "Kai dai don Allah, yes, zance ne haka yake wallahi. Zance na haka yake wallahi Qurratul Aini." Bakin su ya suɓuce tare suke faɗin "Alhamdulillah hillazi bi ni'matihi tatimmu salihati." Sai suka haɗa ido, kowannen su ya sakar wa ɗan uwansa amintaccen murmushi. Tammat bihamdillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su sake tabbata ga ɗan gatan Allah, shugaban dukkan wata halitta baki ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan na kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Wa Ya San Gobe. Bakina ba zai iya fasalta tarin godiya ta ga dukkan masoyana masu sauraron wannan labarin namu ba, wato littafinmu mai suna Wa Ya San Gobe ba. Goyon bayan ku da bibiyar mu da kuke a cikin wannan labarin, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara buɗe da wadata. Allah kuma ya ƙara mana ƙaunar junanmu ‘yan uwa musulmi. Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Allah kuma ya ƙara ma annabi daraja, albarkacin annabi da Alƙur'ani. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Mun gode, kar ku manta idan wannan ne farkon shigowar ku wannan channel ɗin, Allah dan Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.